An ce ka ce.
Asali da jagoran hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta ci EFCC Olukayode yake sukan lamirin yadda aka yi ta tattagan kuɗaɗe. Da madai ɗumurin ɗumin shanu ana kama shi a lokacin da mahaifiyar shi ta mutum da ya ce waɗanda suke kawo mar ɗin fa akwai wata a ƙasa.
Kwana ɗaya tak da ikirarin fasa da sanata Natashan Kogi ta ce za ta yi game da shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya. A ƙarshe dai ta fita tana tone-tonen togaɗo wasu batutuwan da ta ce ya nemi ya kwanta da ita ne. Amma bayan ta tirje kawai ke neman tona mata asiri. Sai dai kuma an ji ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattijan tarayyar Najeriya mata na gaya wa duniya cewa a gaskiyar magana akwai kwantatta. Yayin da mai ɗakin shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya Akpabio ke gaya wa duniya cewa mijinta fa bai bibiyar mata, saboda bai kamata a yaba mai wannan zargi ba. Duk da wata jarida ta yi wani waiwaye akan irin wannan zargin da wata ma'aikaciya ta yi wa Akpabio lokacin yana gwamnatin Buhari.
Sai dai shi mataimakin kakakin majalisa Benjamin Kalu na dai aka gashi yana karin haske cewa suna fafutuka ne na tabbatar da garba wa kundin tsarin mulkin kasa domin samar da haɗin kai a tsakankanin 'yan Najeriya. Sai dai ita ƙungiyar dattaban kabilar Yarbawa Afenifere ce dai take bukatan a tsaurara tsarin tsaro na hukumomin hana zarmiya da waƙa cika ta ci EFCC da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da sauran hukumomi.
Ana ci gaba da cabalbal hannu akan maganar shugabancin majalisar dokokin jihar Ikon daga wani rana ta Juma'a. Tugaggen shugaban majalisa ya ƙara jawo zuga har da 'yan daban da ya ƙara dawo majalisar. Yayin da 'yan majalisa guda 35 suka bazama zuwa kotun da suka ce sai an ƙwace wannan mukami tun da dai sun tuge shi. Sai dai an ji tugaggen shugaban majalisar na bugun ƙirjin cewa shi tsohon yaron shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne. Da ya ce tun bayan kammala karatun sakandare yake bin Tinubu yana miƙa wuya, saboda haka ana tare. Shi kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Alawadare yake da yadda Tinubu ya ja baki ya guma kan wannan tata burza.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana. Wanda ni Alisa Mbego tare da
Isa Loli kare ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3892 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juya tan saba likita rikita ta rikitan da ya zurkume kujerun majalisar dokokin jihar Rivers da kotun kolin tarayyar Najeriya ta yi hukunci. Ya hango hukumar shirya zaɓe mai zama kata kasan tana girke dalilan da a ce wata dai su suka sabbaba. Ba za ta iya duk wani mai huwa na ganin ta sabunta zaɓuka a kujerun 'yan majalisar nan guda 27 ba. A ce wata dako take na hukuncin ƙarshe na kotun kolin da ƙarshen ƙarshe dai an samu hukuncin da kowa zai mai da yawo. Ita kuwa hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC alƙalma ne ke nunar da cewa dai tarin gumi tsohon gwamna Oji da ma dai ɗan shi akan zargin da mamusa naira miliyan 47,000 na al'ummar jihar Abia. Hukumar EFCC da ita ce za ta gurfa da ci gaban babban kotun tarayyar Najeriya da ke Abiyan bisa zarge-zarge guda 16 da ta ce shi da ɗan shi ta ɗibiya musu. Cikin zarge-zarge da ita ce kuɗin nan na ɗauni da aka bada lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na Paris Club naira miliyan 12,000 da aka baiwa jihar Abia. Gwamna Ojin fa ya kwarfe wannan kuɗi. Sai kuɗi na samar da tsaro naira miliyan 22,500,000 da aka miƙa mar daga shekarar 2011 zuwa 2015. Sai wani bashi da ya ciyo a wani banki na naira miliyan 13,000. Dukkan waɗannan kuɗaɗe dai an neme su ba a gansu ba. Tunda dai mai shari'a Abai ya ba da belin shi inda ya ɗage sauraron shari'a zuwa 18 da 19 ga Ga watan Yunin wannan shekara. A gefe guda kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta tare ƙasa na daɗe aka geta tana ƙarin hasken cewa ya dai kamata a yi dukkanin maiwa na tabbatar da ganin cewa gidajen da suke ba da gas domin motoci su yi tafiya an yi su a lunguna da sakunan wannan ƙasa kamar yadda ake da gidajen mai. A cewan ƙungiyar kwadagon dai, tsari na tafiyar da motoci ta amfani da gas zai taimaka domin ƙara rage irin cunkoso da ake samu na ababen hawa da kuma rage irin kwakwazon da 'yan Najeriya suke sakamakon tsantsagwaren tsabaragin tsadan man fetur a wannan ƙasa. Sai dai daga rikita ta rikitan da ya biyo bayan hukuncin kotun kolin tare Najeriya a kan rikicin 'yan majalisun jihar Rivers ne dai aka gi ministan ya samu kira babban tare Abuja. Ya bulle da ƙarin haska cewa dole dole fito ya yi bayani cewa gwamnati Simi Fubara na jihar Rivers fa ya aikata laifin da ya kamata a ce an tsige shi a matsayin gwamna. Domin da cewa ya samu ke babu yadda za a ce a ƙasa irin Najeriya a ce gwamna kawai ya riƙa aiki da 'yan majalisa kwara uku a matsayin wanda za sanya ya yi dokan da zai jagoranci al'ummar jiha kamar Rivers. Duk wanda cewa ga hukunci na kotuna da daman gaske, amma gwamnan ya yi kunna uwar gun da bai kalle su ba. Sai bayan kotun koli tare Najeriya ta yanke hukunci a Juma'a babbar ranar nan ta soke zaɓen ƙananan hukumi da aka gudanar a jihar Rivers, ta kuma tabbatar da 'yan majalisa 27 na jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Martin Amaewhule. Wannan hukunci dai na nuna da cewa akwai jikakka a jihar Rivers, domin an ji gwamnatin jihar Rivers ɗin tana ayyana cewa ta karɓi hukuncin kotun kolin tare Nigerian kuma za ta yi aiki da 'yan majalisan. Da wannan ke nunar da cewa dai akwai matsala da za a gani na rigabza rikita ta rikita a gwamnatin jihar Rivers tsakanin magoya bayan in ya samu minista na wani tare Abuja da gwamna Simi Fubara na Rivers. Daga ci gaba da fafutuka da dakarun sojin Najeriya da ke ya kakai kakai da yakan 'yan ta'adda a Najeriya kuwa, alkalma ne daga shalkwatar tsaro ta tare ƙasar nan ke nuna cewa dai kimanin 'yan ta'adda 217 ne dai dakarun suka leƙa da su barsahu, inda suka kama mutum 574 a watan Fabrairu kawai. Manjo Janar Marcus Ganye ne dai yayi wannan ƙarin haske. Da cewa shi dai an samu karɓo mutane da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi garkuwa da su mutum 320. An kuma karɓo makamai 296 da alburusai 7,245. Akwai bindiga ƙira AK-47 guda 159, sai bindiga ƙira gida guda 36 da dakarun sojin Najeriya suka anshi.
To sai dai kuma a gefe guda magana ake ta maganar matsalar wutar lantarkin tare Najeriya da ake ganin Najeriya na ta faman kwarmato da kororoto cewa ai wutar lantarki a tare Najeriya ta faye tangal-tangal kawai, sai ga hukumar rarraba wutar lantarkin da ke kula da yankin Abuja na gaya wa duniya cewa ai wannan matsala ta wutar lantarki ma ta afku har so 53, ciki ko har da fada shugaban ƙasar ita ma ta rabka tuntuɓe da turguɗe wutar lantarkin tare Najeriya da wasu yankuna guda 52. Da hukumar wutar lantarkin tare Najeriya ta ce wannan fa wani abu ne da bayan da aka iya saboda lalacewa wasu daga cikin kayayyakin da ke rarraba wutar lantarkin a babban birnin tarayya Abuja.
A Najeriya da ya kasake yana ganin wata sabuwa. Wai ɗauke wuta da fadar shugaba Tinubu ta Aso Rock. Ya cewa ya yi da dariya, ya ce wasa sabon girki. Abin da ya shafi masu gari kenan daɗa. Amma ɗan Najeriya ya ce anya ba wata kitsewar baya bace ake ƙoƙarin kitsawa Najeriyawa. Ko kuwa dai ana buƙatar ne a ce za a ƙara kasafin fadar shugaban ƙasan ta hanyar siyan dizal da wasu kayan buƙatun da za su samar da wuta. To amma ko ma menene, ɗan Najeriya ya ce ba ɗauke wutan ba. Za ka ji lissafi daga fadar shugaban ƙasa na irin kuɗaɗe da za a zanzare sakamakon hakan. Amma ko ma menene, ɗan Najeriya ya ce alamun ɗauke wutan nan dai na nuna da cewa akwai matsala a Najeriya in za a ce fadar shugaban ƙasa na da matsalar wuta. Kaga ba Najeriya zai yi gungumgum kenan. Ba ta shi ake ba daɗa, harka ta shafi kowa ne, nafsi nafsi dai daɗan ji ɗan Najeriya. Dama dai gaba Najeriya take ga hannu dai. A 2027 idan Jalla ya kai rai. Dabara dai ta rage ga mai shiga rijiya, ji ɗan Najeriya.
To sai kuma nan a jihar Kaduna, a safiyar wannan rana ta Juma'a ne dan Masar jan Tare na da ke wakiltar shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Mistala, ya ƙaddamar da rabon tallafin kayan azumi na tsabar kuɗi har naira miliyan 500 tare da kayan abinci ga al'ummar musulmin wannan shiya na kana komi guda bakwai domin shiga hidimar azumi ba tare da wani tangarɗa ba. Taron da ya gudana ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulrashid AA Yaran Kirki Kajuru tare da Honorable Hussein Garba Garkuwa Babba, wato shugaban jam'iyyar PDP na shiya ta bin jihar Kaduna da shi Sanata Mr. La ke wakilta, ya hangi jagororin taron na baje bayanin yadda za a raba wannan tallafi.
Distinguished Sanata ya ware saboda ba da wannan tallafi. Wannan abin ya shafi ɓangaren jam'iyya dumu-dumu, domin shugabanninmu ne, kowa a ƙarƙashin jam'iyya yake, wanda na tabbatar idan zonal chairman ya tashi za ku ji daga bakin shi. Akwai iyayenmu masu ruwa da tsaki, wato stakeholders kenan, waɗanda su suke naɗa shugabannin ƙananan hukumomin, suna zaune a ɗaki saboda martaba da girma da Allah ya ba su, suke faɗan yadda za a yi kuma a yi. Saboda haka su ma shugabannin jam'iyyar suna ganin girman su kamar yadda shi ma Mr. La yake ganin girman su. Akwai iyayenmu malamai wadda muka sani cewa suna iya bakin ƙoƙarin su ko da yaushe, amma a azumi suna da doubling effort ɗinsu ne. Kuma a wannan karo, a wancan karo Mr. La ya dubi malaman Juma'a ne, amma a wannan karo ya duba har da malaman hamsu salawati wanda suke sallah guda biyar biyar, limamai na kowane rana. Saboda haka a wannan muna da ɓangare kashi biyu: akwai wanda za su kula da ɓangaren malaman limamai na Juma'a, akwai kuma kwamitoci da aka yi a kowane karamar hukuma wanda yake akwai sababbin SA nashi da aka nada da coordinatoci shi na local government, za su haɗu da waɗannan malamai wajen identifying waɗannan limamai na hamsu salawatu, su ma a ga yadda wannan alheri na distinguished Senator Lawal Adamu Usman Misala zai kai wurinsu. Sannan akwai ƙungiyoyi, akwai coordinatoci, sannan akwai ƙungiyoyi da aka wawware, waɗansu na siyasa ne, waɗansu ba na siyasa ba, wadda za a ba da shinkafa. Sannan akwai masallatai da garuruwa da za a je a ciyar, za a je ana dafa abinci ne. Amma a yau wanda muka taru za mu zo mun tara ƙananan hukumomi ne guda uku: akwai ƙaramar hukumar Birnin Gwari, akwai ƙaramar hukumar Giwa, akwai ƙaramar hukumar Igabi. Sannan akwai ɓangaren sarakuna ma wadda suka hada da hakimanmu da sauransu. Saboda haka insha Allahu idan muka zo bayanai za ku ji yadda wannan bayanai yake da kuma yadda ake so a gudanar da shi.
So kamar yadda bayani ya gabata daga wurin mai girma DG, shine akwai na ji wurare da ba dama wani ya tambaye da ya ce ya ga mai girma distinguished senator ya yi posting 500 million, wato ko miliyan 500. Wala kai ne kake kallon wani a matsayin wasu manyan kuɗi, shi gare shi miliyan 500 ba wani abu ne. Ni da nake tsaye ana na ce miliyan 500, to za a iya cewa na kira ruwa. To ga yanda dan bayani ya kamata ya kama a nan wurin, ana magana akan kowane ward akwai exco guda bakwai, guda 17. Kowane local government akwai exco guda 18, tun daga kan chairman na ward har zuwa ex officio. So dukkan waɗannan mutane za su samu naira 50,000 50. So a lissafi da aka yi nan, banda magana abin da ya shafi, akwai shi kanshi local government party chairman wanda akalla ya samu not less than naira 150,000, wanda akwai zonal exco da su ma suka fito daga irin waɗannan wurare da kowane local government, wanda shi ma kowa zai tafi da naira 150,000. Akwai jigajigai shugabannin jam'iyya wanda suke a state level, akwai masu 500,000, akwai har miliyan 1 daga cikin shugabannin jam'iyya. Sai ka kalli in ana tafi da tsari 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 tsari, sai ga abin wallahi ba wani abu ne. To wannan shine abin da shafi shugabannin jam'iyya, wanda abin nan gwayan local government dukkan su kowa ne samu wannan kuɗi kamar yadda ba da bayani.
Jagoran tafiyar ɗan masarjan tarayyar Najeriya shiya ta bin jihar Kaduna, Honorable AA Yaran Kirki da Honorable Sani Garkuwa Babba, shugaban jam'iyyar PDP na shiya ta bin jihar Kaduna kenan. Lokacin da suke jirge jawabi game da tallafin da sanatan shiya ta bin jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Mistala, ya tattago na rabon kayan azumin da ya kai akalan naira miliyan 500 tare da kayan abincin da ya ce a rarraba wa al'ummar musulmi.
Su dai daga fadar shugaba Tinubu, alkalma da yake nada cewa shugaban kasan a Juma'atu babbar ranar nan ya sanya hannu akan daftarin kasafin kuɗin 2025 na zunzurutun kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 54 da miliyan 990 da aka ga jagororin majalisa.
Sun hallar a fadar shugaban ƙasar domin shaida sanya hannu akan daftarin kuɗin da ake sa ran a haƙi gangan mai miliyan 2.6 a kowace rana. Haka zalika za a siya da gangan mai guda akan dala 75 ne da canjin dala akan naira 1,500. Da wannan sanya hannu da shugaba Tinubu ya yi wa kasafin, yanzu dai za a ci gaba da gudanar jagoranci ne da kasafin bayan karkare wa'adin kasafin kuɗin 2024. Shi kuwa jagoran kwamitin garan bawul wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC, Mai Mala Buni na Yobe ne da na tabbatar da cewa irin shawarwari da kwamitin zai ba da zai tabbatar da ƙara inganci da madaikan sashin jam'iyyar APC gabanin zaɓen 2027 da ke tafi. Kwamitin da ke ƙarƙashin mutum bakwai dai ya ƙunshi jagororin kwamitin zartarwa waɗanda za su yi dukkan maiwa na tabbatar da ganin cewa an samu tsare-tsaren da zai tada komaɗa jam'iyyar APC da fita mata da hanyoyi da jam'iyyar APC za ta ƙara ƙabirin da ƙarshen kashe da za ta samu nasara a 2027. Kwamitin dai Mai Mala Buni ya ce akwai Sanata Opeyemi Bamidele daga kudu maso yammaci, sai Barista Alphonsus Oga Eba daga kudu maso kudu, sai Right Honorable Aminu Bello Masari daga arewa maso yamma, sai Farfesa Babagana Umara Zulum daga arewa maso gabas, da Gwamna Abdullahi Sule daga arewa ta tsakiya, tare da wakilci na yankin kudu maso gabashi. Kwamitin da ya ce Mala Buni zai yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an yi garan bawul wa tsarin dokokin jam'iyyar APC domin tabbatar da ƙara karsashin ta sa'ilin da ake tunkarar zaɓe da 2027. Ita kuwa ƙungiyar dattaban ƙabilar Yarbawa Afenifere ce dai taɓila tana kira cewa ya dai kamata a tsaurar tsarin tsaro, musamman ma dai a tsare-tsaren ayyuka na hukumomin da suka haɗa da ta nazarmiya da wakacika tashin EFCC da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da sauran hukumomi, domin tabbatar da ganin cewa tsare-tsaren su na daƙile matsalolin tsaro an ƙara inganta shi domin tabbatar da ganin cewa yana daidai da zamani. A cewan Afenifere dai, babu yadda za waɗannan hukumomi su riƙa aiki da tsare-tsaren tsaro irin na dacen. Hakan zai sa a ci gaba da samun matsalolin tsaron da ya kamata a ƙara yi musu garan bawul domin tabbatar da garcewa sun dace da zamanin yau. To sai dai a game da 'yar gala-gala da 'yan majalisun jihar Kaduna PDP suka yi zuwa jam'iyyar APC da wasu magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna kuwa, shugaban matasan jam'iyyar PDP na ƙasa, Prince Muhammad Suleiman Kadada ne ya bullo yana ƙarin haske cewa yana da ta cewa akan wannan batu na 'yar gala-galan 'ya'yan jam'iyyar tashi.
A wannan abu ba abin mamaki ba ne, kuma ba abin da 'ya'yan jam'iyyar PDP ko magoya bayan jam'iyyar PDP za su ji tsoro ba. Ka tuna a shekarar 2015 jam'iyyar PDP ita take da kansiloli a Najeriya, take da shugabannin ƙananan hukumomi, take da membobi na majalisar dokoki na jihohi, ita take da rinjaye a majalisar tarayya, duk da majalisar wakilai na tarayya da majalisar dattijai, ita take da ministoci a Najeriya. In ka zo jihohi, su suke da kwamishinoni, su suke da gwamnoni mafi rinjaye. Mu muke da shugaban ƙasa, akwai shugaban hafsin sojoji wanda shugaban ƙasa ya bashi duk da na 'yan sanda, dukkan appointment na gwamnati. Amma ka tuna a lokacin kuma mulki ya kubuce a jam'iyyar PDP. To wannan abu ba abun mamaki ba ne, abin da ke sa a ci zaɓe shine jama'a. Kuma jam'iyyar PDP an ga irin taka rawar da ta yi a zaɓen da ya gabata, kuma jama'a suka fito suka goya mata baya. To ni ba abun ka ji tsoro ba ne, wannan ba abun tsoro ba ne ko abun tashin hankali ga magoya bayan jam'iyyar PDP. Sai dai in ce musu su jira lokaci, lokaci shi zai alƙalanci. Domin jama'an jihar Kaduna da ma Najeriya baki ɗaya suna tare da jam'iyyar PDP.
To idan aka duba tsohon gwamnan jihar Kaduna inda ya yi wannan dukan da yadda yake kallo da kuma inda wasu ma ke kallon zawarcin da yake kallo, shi aka kalli wannan bayanan da yake yi da kuma kai a matsayinka na shugaban matasa na jam'iyyar PDP na ƙasa da duk jiha da kuka fito da shi ma Nasiru El-Rufai, ya kalli irin kalaman da yake yi?
To ai kaga kaman abin da na ce ne. Jam'iyyar PDP yana gwamnan jihar Kaduna muka ci zaɓukanmu.
To kaga idan akwai abin da zai iya yi, ai ya kamata a ce a lokacin yayi. Amma da yake jama'a sun fito sun nuna ga inda suka yi, babu abin da ya iya. To ina mai sanar maka, ina kuma so ka fahimta cewa jama'a fa su ne arziki, kuma arzikin jam'iyyar PDP a yau babu abin da muke takama da shi, muke tinƙaho da shi illa jama'a. Kuma duk kalaman da ake cewa jam'iyyar PDP ta lalace, wanda suka sani sun sani cewa jam'iyyar PDP tana kan kafafuwanta, kuma da ikon Allah cikin wannan gyare-gyare da ake yi za a samu nasara fiye da na baya.
Ok, wannan ɗauko salon da sabon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna ya ɗauko na ɗauko su Shu'aibu Idris Mikati a sasanci na yadda tsofin jigajigai na PDP ta yadda zai bi a ba mutane haƙuri, kuna ga zai haifar da ɗa mai ido kafin lokacin za a zaɓe?
Sanin kowa ne jam'iyyar PDP babu jam'iyyar da ta kai ta tsari a nahiyar Afirka gaba ɗaya. Saboda duk lokacin da aka ce an yi wani zaɓe ko kuma an yi zaɓen shugabanni na jam'iyya, to dole ne dama a faranta ma wani kuma wani a ɓata mai. Bayan wannan zaɓen yawanci akan sa kwamiti na sulhu wanda zai zauna da mutane, kowa a ji koken shi, a zo a zauna a yi haƙuri a yafi juna domin a ciyar da jam'iyyar PDP gaba.
Shugaban matasan jam'iyyar PDP na ƙasa Prince Muhammad Suleiman Kadada kenan. Yake ƙarin haske cewa yana faɗa cewa game da lamuran da suka shafi 'yar gala-gala na 'yan jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC a jihar Kaduna, musamman dai 'yan majalisun da aka zaɓe su a jam'iyyar PDP da suka yi mata wannan sakina dafa. Da cewa shi kifi na ganin ka mai jar koma kuma za su ɗauki matakai da suka kamata.
Daga birnin Ikon yankin kudu maso yammacin Najeriya mai cike da al'ummar Yarbawa kuwa, abin da ya faru a jihar Ikon ne a ranar Alhamis ya ƙara maimaituwa a ranar Juma'an nan biyo bayan ganin tugaggen shugaban majalisa Honorable Mudashir Obasan da 'yan masa suka ce sun tuge shi, amma ya dawo ranar Alhamis. Sai gashi ya ƙara bankamo a wannan rana ta Litinin tare da toga a wannan lokaci ta 'yan taratsi. Dama da ranar Alhamis Mudashirun ya danno cikin majalisar ne inda aka gan shi tare da jami'an tsaro da wasu masu mara mai baya da jami'an tsaron farin kaya da 'yan sanda da civil defense da suka makaka cikin Masar da ya shige cikin zauren masa har ma ya zama a ranar Alhamis. Sai ko gashi duk da kwarmatuwa da kwarorotan da 'yan masa mafi rinjaye guda 35 suka dinga yi tun a ranar Alhamis, ya ƙara dawo a wani rana ta Juma'a a lokacin da masa suka tafi kotun da shi ya je ya kai ƙara na duka 'yan majalisar. Inda a wannan karan aka ga ɗan majalisa Obasan da 'yan taratsi da waɗanda ke tada ya mutsun da suka zagaye majalisar da ya dinga zara ido da mazure a wannan Juma'a yana ƙara jaddada wa duniya cewa ai ba bisa tsari aka tsige shi ba, saboda ka shine shugaban majalisar dokokin jihar Iko. Labarin mamayar da Mudashiru Obasan jihar Ikon yayi ya ƙara shiga majalisa a karo na biyu a wannan rana ta Juma'a ya kai ga 'yan masa guda 35 da kuma ita shugabar Masar suka zaɓa Mojisola Merandan da su suka tafi gaban majalisa saboda ƙarar da shi Obasan ya kai gaban Masar, inda suka ce a gaskiya an yi abin kunya kuma wannan yayi kama da abin wasan kwaikwayo. Shugabar majalisa Mojisola Meranda ta ce akwai abin kunya matuƙa a ce ga masa guda 36 a gefe guda, amma ƙwaya huɗu sun ja layi suna gaya wa duniya cewa wai su ne masu rinjaye, har ma da cewa za su yi zaman. Ta ce ai a ka'ida sai an samu kashi 2 cikin 3 ne ake zama. Da Meranda ta ce akwai wata makarkashiya da ake so a kwaɗa, amma dai 'yan masa sun haɗu sun ittifaki cewa gaba ɗayan su 36 suna gefe guda, wato 35 da kuma ita kanta a gefe guda, yayin da Obasan ya shige cikin guda uku da suka zama su huɗu, da to jimillar mutum 40 kenan. Da ta ce babu yadda za a ce majalisa mai mutum 40 kuma guda huɗu su zauna har ma su ce za su gudanar da wani abu a majalisa, da ta ce tunda dai an je gaban kotu gaskiya za ta bulla. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake tare da raɗin cewa ai gwamnatin tarayyar Najeriya ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da jami'an tsaro ne dan ganin an mai da Obasan da aka ce yana samun goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda aka ce da ma tun bayan tuge Obasan da yake ƙetare a wancan lokaci, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna damuwa kuma an yi rarrashin duniya ya haƙura, ya ce ba zai bari ba tunda ba a bi ka'ida ba, dole Obasa ya koma shugabancin majalisar. Inda daga dawowar Obasan daga ƙasar Amurka da ya tafi hutu kawai sai aka ya ɗau tawaga inda ya faɗa majalisar kwanaki 2 a jere, kuma duk da ba su da yawa tunda shi ke da kariya ya yi zaman Masar ba tare da wata tangarɗa ba. Tuni ma dai aka ji Obasan na tabbatar da duniya wata tattauna da aka da shi a wannan rana ta Juma'a wata kafar talabijin cewa lallai shi tsohon yaron shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne. Yana mai gaya wa duniya cewa ai tun bayan kammala sakandare yake bin bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka cikakken ɗa ne mai biyayya da ya ce idan ma wani na tama da tababa, to ya je ya tambaya ya bi tarihi, ya daɗe na bin Tinubu kuma har yanzu Tinubu na tare da shi. Da yiwuwa wannan kuma shi ya fusa ta tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar, da ya bulle yana cewa abun kunya ne a ce shugaban ƙasa na ji na gani, amma a jihar ta haihuwa ana ta ƙoƙarin tumurmuza tsarin siyasa ta yadda demokradiyya ta ce masu rinjaye ke da shugabanci, amma dai mutum 36 sun tunkuɗa mutane ƙwaya huɗu, amma hudun kuma sun yi bursun ja, jami'an tsaro sun juya lamarin. Da Atiku Abubakar ce idan da gaske ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu demokradiyya ke direwa a wannan ƙasa, to ya kamata ya tsoma baki domin a saita zaman zauren masar dokokin jihar Iko. Idan ko ba haka ba, to za a taka tarkon ture tsarin siyasa a Najeriya. Da Atiku ya ce wannan kuma ba abu ne da zai wa Najeriya daɗi ba. Sai dai kuma da karamar kumar Kuban shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, matashin ɗan siyasan nan Alhaji Umar Haske ne ya zaburo yana mai cigaba da tabbatar da duniya cewa ai gwamnatin Malam Uba Sanin jihar Kaduna ta riga ta dama ta shanye ta tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmed Rufa'i wajen tausaya wa talakawa ta da gudanar da ayyukan a zo a gani na alasan barka ga al'ummarta.
Har kullum muna gaya ma mutane su ci gaba da haƙuri da addu'a. Allah ya ba mu sabuwar gwamnati wanda za ta warke mana laluran mu al'umman jihar Kaduna. Shekara 9 muna azumi, dan siyasa bai san naira 10 da za a ba shi shakokon azumi ba. An ce mutum miliyan 1 da nawa suka zaɓi gwamnatin malam tsohon gwamnati. Amma da kai shi yake cewa mutum 150 'yan siyasa wanda suka zaɓe tsohon gwamnatin kike nan. To banda tsohon gwamnati azzalima ne. Babu abu da ta iya sai zalunci. To azzalimi na tasiri ne a rayuwa. Komai nisan jifa ƙasa ta yanzu ga ita je ƙasa. Yanzu kuma sun koma suna zagin sabuwar gwamnati, suna cewa za su koma ta jam'iyya. To Allah ya kawo mu fa matasan yan siyasa ne. Na rintse da darajar Qur'ani, ko Uba Sani iso, ko su akan ta iso, ko Buba Itelere, ko kan Itelere, na rintse da Allah sai sun kawo gwamnati, sun kawo local government. Da haka ya canza, mutanen da suke kiri za su canza, za su gudu su bar wannan sabuwar gwamnati. Sun daɗe ba su tafi ba. Yan siyasa kuma kan ku kiyama nere ba ku taɓa walwala ba irin wannan lokacin gwamnan Uba Sani. A dan siyasan jihar Kaduna bai bakin magana, shekara 9 ba kana azumi.
Alhaji Yusuf, ina laifin mutumin nan da kake maida mishi da martani, tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufai, idan ya fito yana faɗin ra'ayin shi game da waɗansu lamura da suka shafi jihar Kaduna ko ƙasa baki ɗaya?
Wallahi ban san tsohon gwamnati azzalima ba ne sai yanzu. Ka farka da ka bacci, duk Kaduna State sun sai da gonakin al'umma inda talakawa suke cin abinci, an ɗauka an ba mai arziki mutu. Da Allah don annabi an ana maganar sabuwar gwamnati, Malam Uba Sani jagora ne na al'umman jihar Kaduna. Wallahi kiyari ne.
Wannan kuma zargi kake saboda kana ganin ba su ke kan gwamnati ba, gwamnatin su ta shuɗe.
Dan jarida don gaskiya ta zo, idan rana ta fito fa tafin hannu baya kare ta. Malam gwamna Uba Sani mutum ne zaka ne hangen nesa. Idan ba ka manta ba, wallahi tallahi labo da ake dan siyasa ya san ana siyasa shekara 9 yanzu lokacin Malam Uba Sani. Don haka mu mun yi dan mara kan Uba Sani, wallahi sai dai a mutu.
Ina laifi ne wai don jigajigan sauran jam'iyyun nan misali sun ga gwamnatin taku ta sauka kan saiti, misali don sun yi tunanin cewa su koma wata jam'iyya misali?
Mu muna nan a kan saiti, mu ba sauka layi ba. Tsohuwan gwamnati ne da sauka akan layi wanda ta zalunci al'umma, ma'aikaci an raba shi da abinci, shi talaka bai motsi, dan siyasa bai motsi, kowa ma ya mutu. Ba me ake da tsohuwan gwamnati? Mu muna so ne talakawa su sani duk gurin da yake da loan na jihar Kaduna, wallahi an ƙwace ka dawo gare mu, mu za mu koma. Ai nasara ka ƙwace guraren mu, muna koma ma da mutane wuraren su je su gaba da neman abincin su gurin Allah, Allah ka ba su. Dan mu sababbin gwamnati muna nan a inda ka san mu. Malam Uba Sani 2027 sabon gwamna ne Allah da.
Meye ne da kake ga ya kamata al'ummar jihar Kaduna su sake zaɓen shi?
Al'umman jihar Kaduna, abin da nake so su sani, ana zaɓen cancanta ne, muna zaɓen shugaban da zai mana adalci ne. Ina so don Allah don annaba al'umman jihar Kaduna su sa wani abu a faifai. Rabo da zauna lafiya a birnin Gwari shekara 9 sai bana. Kuma insha Allah duk gurin da suke da matsaloli, mu ba ma buƙatar zubar da jini, muna buƙatar addu'a ne. Allah ka zaunar da ƙasar mu jihar Kaduna lafiya. Muna magana ne da yawun gwamnatin jihar Kaduna. Ni ne Yusuf Umar, yaron sarkin Fulotin Zazzau. Don haka mai girma sarkin Fulotin Zazzau ya taba gaya mana cewa sai da zama lafiya Najeriya take ci gaba. To mu ba mun zo fitina ba ne, muna so ne Allah ka ba mu zama lafiya. Tunda Allah ya ba mu jajirtaccen gwamna na gari, al'umman jihar Kaduna dan Allah ku gode ma Allah. Wani titin sabin mu sani cewa Uba Sanin ne dai mu yi yaƙi da zuciyar mu, mu kori jahilci, mu kori wayancan azzaluman.
Matashin ɗan siyasa Alhaji Umar Haske kenan daga karamar kumar Kuban shiya ta ɗan jihar Kaduna lokacin da ya zabura yana mai jinjina ga sanata Malam Uba Sanin jihar Kaduna da ya ce Gwamnatin shi dai ta fi tausaya wa al'umma fiye da tsohon gwamna El-Rufa'i, musamman dai wajen gwada da ayyukan alasan barka ga talakawa.
To sai dai daga ofishin shugaban hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC Olukayode ne da ya balle na tabbatar da cewa da sakal. Dolen dole fito yin karaske na yadda ake fafutukan ganin dolen dole sai an angiza ya cikin aikata karɓan cin hanci da rashawa. Wadda ƙarshe kashe dai irin wannan cin hanci da rashawa da dai ke zuwa ya zamo matsala hukumar EFCC, ta yadda wasu jagorori masu riƙe da madafun iko kan kawo kyautuka gare shi da ƙarshen kace dai ƙugiya ce da za a sagalo shi domin aikata laifukan da ba zai iya magana ba. Olukayode dai ya ce lokacin da mahaifiyar shi ta mutu, kimanin naira miliyan 500 aka kawo aka ba mai gadin shi a matsayin kuɗin taimako domin bizne ta. Da coci dai haka ya tattabi waɗannan kuɗaɗe ya maida waɗanda suka kawo. Ga shanu ɗibga ɗibga ciki da masu juna biyu har kusan 17. Su ma dai aka kawo domin a yi bikin bizne wanda ya maida musu. Irin wannan a can Oluka idan haka ake yi domin ganin an kwarfe mai jagorantar cin hanci da rashawa. Ta yadda ƙarshen kashe dai ana sa rai ne idan an aikata laifi ka ɗaga kafa sakamakon irin kyaututtuka da ake bi ko maka ta baya. Ta kuwa daga zauren majalisar wakilai, mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu ne da aka hange shi yana ƙarin haske cewa fafutuka muke wurin tabbatar da garan bawul kundin tsarin mulkin Najeriya da wannan zai sabbaba a samu ci gaba daɗin kai a Najeriya, kuma fafutukan muke nan. Shi sanya muke dukkan mai yiwuwa da tabbatar da ganin cewa majalisa karo ta 10 fa ta yi garan bawul wa kundin tsarin mulkin. Ya zuwa yanzu kuma aiki yayi nisa domin tabbatar da ganin cewa mun ɗaga tsare-tsare da zai tabbatar da haɓakan tattalin arziki, samar da tsaro da ma adalci da samar da canje-canje a shugabanci, da kuma kan muke marabtan samun haɗin kai da goyon bayan 'yan Najeriya domin cimma buri da muradi da muke da shi. To sai dai shi a gefe guda limamin jawo hankalin jagorori a wannan ƙasa kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Tuna ne yake ci gaba da tilawa na kawo bayanan tabbatar da cewa dai ya kamata jagorori su fitakin talakawa idan aka yi la'akari da hali da talakawan ke ciki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka da wannan rana na Juma'a. Allah ya amsa ibadunmu. Ina ma dukkan musulmi fatan alheri da murna na shigowar watan Ramadana mai albarka, watan da aka saukar da Alkur'ani mai girma. Allah ya amsa ibadunmu kuma Allah ya sa muna cikin yantattun bayi gaba ɗayanmu. Sannan ina so amfani da wannan dama in kira ga shugabanni, most especially 'yan siyasa da suke riƙe da madafin iko da wanda ba su riƙe da madafin iko, mu tsaya mu concentrating kan taimakon al'umma, kan taimakon especially talakawa, yanayi da halin da suke ciki a yanzu. Wannan faɗan ba shi suke buƙata ba, ba shi ne taimakon su ba. Duk wanda yake faɗan nan a yanzu, musamman faɗan 2027, ya ci ya ƙoshi ne, akwai abin da ke hannun shi, shi yasa yake wannan faɗa. Amma talakawa suna neman yadda za su yi ne. Alhamdulillahi, kayan amfanin gona yana saukowa, to amma me aka yi ma manoman su kuma? In gobara na ci aka kawo ruwa, ruwan nan bai da amfani in ba a watsa ma gobaran nan ba. So in an ce an saukar da kayayyakin abinci, sai an saukar da taki, an saukar da man fetur, an saukar da farashin dala da sauransu, shine mutane za su samu sauƙi, an kawo tsaro. Ina so in kira ga hukumar wutar lantarki da gwamnati da sauran duka wanda suke da hannu, siwa Allah siwa annabi, a wannan watan kar a tafi yajin aiki, kar a ce za a kora ma'aikaci ko ɗaya. Ya za su yi da iyalinsu? Ku kalla iyalansu mana. Idan ku ne yau aka ce kun rasa kujerun da kuke bisa kai, ya za ku ji? So abin da kake so ma kanka, ka so ma ɗan uwanka, shine imanin ka ya cika. Amma a ce a kora ma'aikata, ya za su yi da iyalinsu? Wani irin hali za su shiga? Don Allah don annabi mu gyara wannan. Musamman in ka duba su Kwaba, su Kwanan Shaɗo, su Tankarau, su Maganda da su Kafin Mardanni, su Wuciciri, su Bizara, suna fama da rashin wuta a musamman a wannan watan. Don Allah don annabi a kawo wani hanya da zai sauƙaƙa ma mutanen nan. Sun zaɓe ku, amma kuma ga halin da suke ciki. Faɗan da ake yi kuma tsakanin tsohon gwamna da wanda yake kan gwamna, idan kura ta ihu a daji, dole zaki ya miƙe tsaye saboda kar ta mishi raini. Ƙila waɗansu sun ga waɗansu sun ci Ne an ba su kujeru a baya, yanzu ba sa son su ci amanan su in sun zo sun yi da su a nasu gwamnati. Shi cin amana ɗan saƙo ne, in ya je zai dawo. Sannan idan aka ci albasa, ya kamata a tuna da gauta, a tauna gauta. Talaka yana buƙatan a taimaka mishi. Yanzu ka duba yadda aka yi kace-kace da masarautu, musamman masarautu masu daraja. Masu jan kai sun yi abin da suka yi a masarautan Kano da sauransu. A jihar Kaduna, Nasiru El Rufa'i ya zo ya mana abin da ya mana. Kuma inda ni ne Nasiru El Rufa'i, ba zan tsaya ranar 3 ko ranar 7 na mai martaba Shehu Idris in ce masu zaɓen sarki ku zo ku yi zaɓe, wanda kuka zaɓa wallahi tallahi shi zan naɗa muku ba. Ba zan yi wannan rantsuwan ba in na san ba haka ba ne. Sai in yi wani maganan daban. Duk abin da za mu yi, mu rinka jin tsoron Allah. Duk abin da muka yi, Allah ya rubuta shi. So don haka ina fata al'umma da 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba, da mace da namiji da yaro da babba, wannan shine magana da zan yi na ƙarke a wannan wata mai alfarma. Don Allah don Annabi a yafe mun, da wanda nema laifi na sani da wanda ban yi cikin sani na ba. Allah ya zaɓan mana shugabanni nagari. Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya a koyaya take. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa na Bul Ubala Salman Tura kenan. Yake ci gaba da karatun tiriyan tiriyan na tabbatar da jagorori cewa ya dai kamata a fitakin talakawa bisa la'akari da hali da yanayi da aka tsilma talakawan yanzu a ciki.
Daga dagar dargar da kumar juna a masarjan tare na jan da aka karta layi tsakanin sanata Natasha shugaban masarjan tare Najeriya kuwa. Kwana ɗaya ta da ita Natasha ta fara maganar tonan asiri game da abin da ya kawo ruwa tsami tsakanin ta shugaban majalisar ne. Sai ga Natasha a wata kafar talabijin a wannan rana ta Juma'a tana jika aiki wa shugaban masarjan tare Najeriya Akpabio, ta ce a fito a gaya wa duniya gaskiya cewa ruwa fa ya fara tsami ne tun a ƙarshen shekarar 2023, lokacin da Akpabio ya gayyace ta ta bi shi har zuwa jihar ta haihuwa. Na tashi ta ce da na tashi tafiya na tafi da mijina, saboda haka mun shiga gidan shugaban majalisar muka dinga zagawa. Lokacin mijina na baya na an waya, kawai sai Akpabio ya riƙe min hannu, inda nan ne ya gaya min cewa yana so in samu lokaci in dawo wannan gida ni kadai domin mu samu mu miƙe kafa kawai mu wataya, wanda nan da nan na nuna mai ba abu ne mai yiwuwa ba, kuma nuna bacin raina. Tun daga nan aka fara samun takun sakan da sanata Natashan jihar Kogi ta ce na dinga yunkurin kai kudurori majalisa, amma dai kawai shugaban masarjan tare Najeriya sai tozarta ne yake. Hasali ma kuduri na farfado da Ajaokuta da kuma camama da ake a kamfanin mulmula karafa na Ajaokutan da jiha ta ce ya gabza karo da tasgaro, saboda duk lokacin da aka saka wannan kuduri kawai sai Akpabio ya zame shi. Lokacin da masa suka bani shara cewa ya kamata in ga shugaban Masar, na je ofishin shi na lallashe shi da Allah ya haƙuri ya bada dama a karanta wannan kuduri, amma kawai nan take a cewar sanata Natasha sai ya fito yana nuna min cewa ai yana sha'awar ci gaba da lamari da ni ne, saboda haka idan zan amince in ba shi dama kawai mu samu mu wargaje dan in ji yadda shi daɗi. Da cewar Natasha wannan abu ya buga min kai, nan da nan na ga mai cewa wannan magana za a ɗauka kawai ban ji ta ba, amma da ya nuna cewa in je in yi shawara idan na so in ji daɗin zaman majalisa. Da Natasha ta ce tun da na ga haka kawai na koma na gaya wa mijina cewa ya koma wajen Akpabio ya roƙe shi arziki, cewa ya bani kuduri na ya wuce, amma ban gaya mai irin abin da yake nema ba. Tana cewa tunda abin ya kai daga daga zan fasa kwai, kuma akwai muryoyin Akpabiyon da kuma irin kiraye kiraye da saƙon da ya dinga tura min, kuma na gaya wa jami'an tsaro na farin kaya cewa su bi sau na irin bayanan da ya dinga tura min, domin baya kira na sai ta shafin WhatsApp, don baya son ɗauki murya shi, amma da ya daɗe yana bibiya ta dan ganin mun yi baɗala. Da na tashi ta ce kawai kwanta kwanta yake so, ni kuma ba irin wannan mutane ne ba. Jim kaɗan bayan jirge wannan jawabi na sanata Natasha ne sai kuma takwararta a masarjan tare Nigeria sanata Ireti Kingibe ta kinkimuna ta bayanin zuwa wannan kafar talabijin a wannan rana ta Juma'a. Tana mai ga duniya cewa idan za a faɗa wa duniya gaskiya, akwai alaƙa tun kafin zuwa majalisa tsakanin shugaban masarjan tare Najeriya Godswill Akpabio da kuma Natasha da mu ba mu sani ba. Amma dai a ga duniya gaskiya, mu ba mu taɓa sanin shi ba sai da ya zo ya zama shugaban majalisa kuma tsakanin su can. Amma idan za a faɗi gaskiya, ita Natasha ta taka doka, domin maganar sauya gurare a cewar Kinki ba mu ma an saba sauya mana gurare. Tana mai cewa mu 'yan majalisa mata a gaskiya ana mana abubuwa da dama, amma haƙuri muke, kuma bai kamata a ce Natasha ta da kayar baya ba. Tana mai cewa idan akwai kuskure shine yadda Natasha ta yi watsi da doka da kuma tsarin zaman zauren Masar dan an sauya mata guri ta dinga ta da jijiyoyin wuya. Alhalin dukkan mu ana yi mana wannan, kawai haƙuri cewa muke, sai dai kawai kowa ya rungumi abin da haƙuri. Wannan zire-zaren zargin neman baɗala da Natashan kuma ya jawo hankalin mai ɗakin shugaban masarjan tarayyar Najeriya, wato Mrs. Onoma Godswill Akpabio, na taɓa wata kafar talabijin a wannan rana ta Juma'a tana jawo hankalin Najeriya cewa ɓatanci kawai sanata Natasha suke so ta yi wa mai ɗakin Ta. Tana mai cewa babu yadda za a yi mai gida na ya wani kula mata, shi dai mutum ne mai raha da barkwanci, amma bai iya baɗala ba, saboda haka bai kamata ma a ce Natasha ta fara wannan abu mai kama da wasan kwaikwayo ba. Onoma ta ce na daɗe da mijina, na san halin shi, kuma ko lokacin da yake gwamna a jihar Akwa Ibom ya ba wa mata da dama mukami, amma ba mu taɓa jin zargin ya nemi ya kwanta da wata mace ba, sai yanzu kawai Natasha ta ɓullo da wannan. Alhalin a cewar mai ɗakin Akpabiyon, an daɗe tare tsakanin mai ɗakin Natasha da kuma Sanata Akpabiyon da ta ce ban ga dalilin za a ce yanzu yana nema ya ɓata ta ba. Wannan kuma ya zo daidai lokacin wata jarida ta yi wani waiwaye akan irin wannan zargi na baɗala da shugabar wata hukuma ta taɓa yi wa Akpabio lokacin yana minista tana ƙarƙashin shi. Da ta ce ya nemi ya baɗala da ita, ta ƙi yadda, shi ne lafta mata zaren zargin da wannan labari kuma yanzu ya ƙara dawowa yana yawo a yanar gizo shi ma. To sai dai mu da yake babu wani abu da ke yawo a tsakanin mu masu sauraro illa saƙon da suke aikewa. Bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na riga dan ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa ɗan majalisa Abbas Tajuddin ya taimaka ya gyara mana turakun wutar lantarkinmu na Rafin Yashi da Kwaba. Shekaru da dama kenan muna cikin duhu, ko ya manta da mu ne? Sakon Salisu mai kokomba da kabeji Rafin Yashi Zaria. Daga Alhaji Isiya na Madabba Kubau ya ce Uba Sani ya kamata ka gyara mana hanyar mu daga tashar ɗan Agoyi zuwa Madabba. Salam daga Hajiya Indo Tela da Hajiya Rahinatu da Hajiya Larai, matan Alhaji Ɗan Gude madakin Kwaba, suka ce wai shin gwamnatin Uba Sani ba ta yi da matan karkara ne? Siraja Hayi Gada Nasari ya ce Abdulkadir Shehu Mahuta, maganganun da kake yi ra'ayinka ne amma ba ra'ayin talakawa ba, mu dai ba mu tare da kai. An ce ka ce ku miƙa mana saƙona ga gwarzon gwamna Malam Uba Sani ya taimaka ya gyara mana hanyar mu da ta tashi daga unguwar Ganye zuwa unguwar Gama ta zarce zuwa Dokar Karji. Sakon Sa'ad Abdullahi Kaddi Kauri kenan. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 819 ne ga dukkanin masu muzuran matse murafin iko siyo sallama da kan kujan da suke ganin sun dafe din din din. Na ba za su auna arziki ba kiran yan ku dawo gida ba tsigo su da kan murafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju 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 su da kan murafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro yadda mankaran tsiya hauro biya na kai komiyan kitsa kitimawara. Wa shugaba Zurwa Jabolan da baya na RPC da ke mulaka umbuɗerin malge hauro biyawa musamman tarewayan hauro biyawa ba tafsai. Hauro biyawa utankala ankar musamman biya na tarewayan hauro biyawa a kwanan leƙur kawu a dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a yi utankala anka biye biɗerin hauro ka iya sa a yi kwai da ƙumbiya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni Yar ke shugaban tashar, sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.